Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci.
Assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya, ga labaran duniya. Dakarun Isra'ila da tankunan yaƙi sun ƙara zurfafa zuwa arewacin Gaza ranar Litinin, inda suka fara dakarunsu a yankin Falastinu a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke kira da a kare fararen hula. Rundunar sojin Isra'ila ta faɗi jiya Litinin cewa an sako wata mace sojan da ke hannun mayaƙan Hamas a farmakin da suka kai ta ƙasa, kuma tana cikin ƙoshin lafiya. Ba a dai bayyana ƙarin bayani ba. Tun da farko dai, yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa a yankin, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya Allah wadai da farfaganda wani faifan bidiyo da ƙungiyar Hamas ta fitar a ranar Litinin da ke nuna wata mutane uku da aka yi garkuwa da su a harin da aka yi Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. A cikin sanarwar tasa, Netanyahu ya bayyana mutanen uku da aka yi garkuwa da su da suna Elena Trupanov da Daniel Aloni da Rimon Kresh. A ɗaya ɓangaren kuma, shugaban hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taimakawa Falasɗinawa ya faɗa jiya Litinin cewa fararen hula a zirin Gaza na fuskantar ukuba tare da tilasta masu ƙauracewa gidajensu yayin da Isra'ila ta ƙaddamar da yaƙi da Hamas. Tsarin tsagaita wuta na jin kai cikin gaggawa ya zama al'amarin rayuwa ko mutuwa ga miliyoyin mutane. Shugaban hukumar Philippe Lazzarini ya faɗa taron gaggawa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan halin da ake ciki. Makoma Falasɗina da Isra'ila sun dogara ga tsagaita wuta. Hukuncin gama gari da tilasta gurin hijira na iya sauyawa zuwa laifukan cin zarafin bil'adama da laifukan yaƙi. Lazzarini ya shaida majalisar a wani taro ta faifan bidiyo da aka yi daga Amman, babban birnin ƙasar Jordan, cewa ya kaɗi matuƙa da mummunan harin da Hamas ta kai Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba da kuma ci gaba da hare-haren bamamai da sojin Isra'ila ke ci gaba da kaiwa a zirin Gaza. An kai wa dakarun Amurka a Iraki da Siriya hari da jirage marasa matuƙa ko rokoki aƙalla sau 24 a cikin 'yan kwanakin nan. Ciki har da akalla hare-hare uku da aka kai ranar Litinin, a cewar jami'an tsaron Amurka. Akalla biyar daga cikin waɗannan hare-hare an ƙaddamar da su ne bayan dakarun Amurka suka kai hari a wasu cibiyoyi biyu a gabashin Siriya dakarun kare juyin juya hali musulunci na Iran da wasu ƙungiyoyin da ke alaƙa da su ke amfani da su a safiyar ranar Juma'a. Babu ɗaya daga cikin hare-haren da aka kai tun bayan harin ramuwar gayyar Amurka ta kai ranar Juma'a da ya haddasa asarar rayuka ko barna, a cewar jami'an tsaro. Harin na baya bayan ranar Litinin ya yi amfani da rokoki da dama wajen kai hari kan sansanin soja na Al-Assad da ke yammacin Iraki, kamar yadda wani jami'an tsaro ya shaida Muryar Amurka bisa sharaɗin a sake sunansa saboda dalilan
Wani ɓangaren kuma za ku ji cewa.
Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya ce idan ba a kwashe sauran 'yan gudun hijira da ke jihar Borno zuwa garuruwansu na asali ba, wasu daga cikinsu na iya shiga ƙungiyar Boko Haram ko ISWAP da ke addabar wannan shiyar. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin da yake karɓar bakuncin hukumar bunƙasa Arewa maso gabashin Najeriya da ta kai masa ziyara. Gwamnan dai ya koka kan halin da sansanonin 'yan gudun hijira ke ciki a ƙananan hukumomin jihar. Daga Maiduguri ga rahoton Haruna Dauda Biu.
Gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, ya ce idan ba a kwashe sauran 'yan gudun hijira da ke jihar Borno ba, wasu daga cikinsu na iya shiga ƙungiyoyin Boko Haram ko ISWAP da yanzu haka ke addaban wannan shiya. Gwamnan ya dai bayyana hakan ne lokacin da hukumar bunƙasa shi arewa maso gabacin Najeriya suka kai wasu ziyara a ofishinsa da ke garin Maiduguri.
And therefore, we want the intervention of the Northeast Development Commission. We want you to partner with the state government for us to close these IDP camps. Otherwise, many of the people will decide to join ISWAP and Boko Haram.
Ya ce ya kamata hukumar ta haɗa hannu da gwamnatin jihar Borno don kwashe sauran 'yan gudun hijira da suka rage a jihar Borno a mai da su garuruwan su na asali. Ce muna so mu haɗa gwiwa da ku don mu rufe sauran sansanin 'yan gudun hijiran a garin Maiduguri. Idan ba haka ba, sauran mutanen za su iya shiga ƙungiyoyin ISWAP da Boko Haram. Ya ce waɗannan mutane da suke sansanin 'yan gudun hijira abu ne mai tada hankali ƙwarai da gaske a wurinmu.
In the map of Nigeria is very important to all of us. Borno State is bordering Chad, bordering Cameroon, and bordering Niger.
Ya ce a tasawirin Najeriya, jihar Borno na da mahimmanci sosai don jihar Borno ne kaɗai a wannan shiya da ke makwabta da Chad da Kamaru da kuma Nijar. Ya ce kan iyakokinmu A buɗe suke. Ya ce inganta tsaro a shiyar arewa maso gabacin Najeriya kamar inganta tsaro ne a dukkanin ƙasar.
While Northwest and North Central and others are speaking about banditry, kidnapping and others, ours is Boko Haram and ISWAP.
Ya ce yayin da North West da North Central suke kukan garkuwa da mutane da sauransu, ya ce namu Boko Haram ne da ISWAP. Ya ce dole mu magance wannan matsala ba dan jihar Borno ba kawai.
We harvested a total number of about 47,000, 49,311 widows as at 2016 and a total of about 50,000 orphans.
Ya ce a shekarar 2026 muna da matan da suka rasa mazajensu fiye da 27,000 da kuma yara marayu da suka rasa iyayensu fiye da 50,000. Wannan ƙididdiga ne na hakikan. Ya ce a Borno kawai a shekarar 2010 akwai mutanen da aka tarwatsa kimanin 3,500,000 da aka raba su da gidajensu, duk da cewa mun mai da wasu garuruwansu na asali, amma duk da haka muna da 'yan gudun hijira fiye da miliyan 1 wanda suke sansanin 'yan gudun hijira. Gwamnan ya ce akwai karuwan karuwanci a sansanin 'yan gudun hijira, akwai kuma haihuwa barkatai ba tare da kulawa ba a sansanin 'yan gudun hijira, a sannan akwai shaye-shayen ƙwayoyi a sansanin 'yan gudun hijira.
We have to stop the younger ones to be recruited into Boko Haram and ISWAP. Otherwise, in the near future, the entire Nigeria will be wiped out of the map.
Gwamnan ya ce ya kamata mu yin kuro don dakatar da matasanmu shiga ƙungiyoyin Boko Haram ko ISWAP. Idan ba haka ba, wani lokaci mai zuwa za a iya batar da Najeriya a cikin taswiran ƙasar. Kuma manajin darakta na hukumar bunƙasa shiyar arewa maso gabacin Najeriya, Dr. Muhammad Alkali, cewa ya yi.
So board has decided to give a grant of 2 billion naira to support the traders in taking off their business.
Ya ce akwai matsaloli da aka fuskanta 'yan watannin baya, na haka suke yanke hukuncin cewa za su ba da gudunmawa naira biliyan 2 da 'yan kasuwan da wuta ya ba barna kwanakin baya, da kuma aka sake buɗe kasuwar a ranar Litinin da ta gabata.
To jama'a, cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga tashar Hujja News 24, tashar al'umma. Ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.